Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Kunnen Kanawa da muke karanta muku littafin nan Tunaninka Kamanninka. Littafin da marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari da nake karanta muku wannan littafi. Idan ba ku manta ba, muna nan a babi na uku, wadata da wahala, mahaƙurci mawadaci. Muhimmin darasi a nan shine mu san yadda za mu fassara wahala da yadda ta shafe mu. Idan ka yi na wadatar zuci ta hanyar tunaninka, to ko kai girtai ne, rayuwarka mai ni'ima ce. Sai kaga kana alfahari da sana'arka, kana yin abubuwan da za su inganta ta, har sai ka kai matsayin da wasu za su yi mamaki. In kai direban wani ne wataran, kai ma sai a tuƙa ka. In kai lebura ne wataran, sai ka ɗebi wasu ko da a matsayin helman ne. In kai mawaƙin ƙauye ne wataran, sai an siya fayafayanka a birni. In kai yaron makanike ne ko na mai kanti, wataran sai ka yi shagon kanka. In kai talaka ne a lungu, to nemi wata sana'a za ka iya yi komai ƙanƙantanta, ka kuma himmatu a kanta, ko da faskare ce ko sayar da ciyawa. Wataran sai ka yi mamaki muddin dai baka walakanta ta ko watsar da ita ba. Duk mai sana'a komai ƙanƙantarta ya fi mara sana'a komai faɗin ransa. Amma in ka shagala cikin nadama, to ka shigar da kanka cikin wahala mara magani. Muddin dai ka daure ka canza tunaninka cikin nagarta, ka kuma fassara rayuwarka da jin daɗinka yadda suka dace da kai, ka kuma gode wa Allah subhanahu wata'ala da sauran bayoyin da ya maka, ka kuma yi yunƙurin amfani da su, to ko ba daɗe ko ba jima duniya ta tallafa maka da yadda mai iko da ita. Kada ka fidda ran fita daga halayyar kunci zuwa ta wadata, musamman ma a zuciyarka. Lalle ne ka tashi tsaye kan sana'arka, ka kuma dogara da Allah wajen nasararka. Mara sana'a shi ya hasara. Amma duk wanda ya ɗau al'adar auna rayuwarsa da ta wasu, ya shiga ƙangin wahala. Wanda ya tsaye da matsayinsa a gefen na wasu ba don koya ko ya inganta kansa ba, ya shiga da baibayan rayuwa. Wanda ya rena kansa da ƙwazonsa da mutuncinsa da isarsa don ba shi da abin duniya, to ya fi da cewa hanya azurta matsayinsa. Wanda ya bar kansa cikin tunanin wahala ya shigar da kansa kurkukun rayuwa. Wanda ya ƙi nema ko koyon sana'ar yi, shi ya cuci kansa, kuma shi ne wahalallen walaƙantacce. Wanda ya ce bara ko roƙo ne sana'arsa, to haka zai kasance a walakance. Kai can wanda kuma ya ce saɓon Allah ne sana'arsa ko sana'arta, ba a sararre irin wannan. Mai ƙwazon fafutuka da imani da rashin girman kai shi ke cin riba, shi ke iya maganin wahala, kuma gwada ka gani. Da dukiya da mukami ba su ne kaɗai ma'aunan ɗan adam ba, sai dai a al'ummar banza. Halin mutum da ɗawainiyarsa a kan al'amuran jama'a a ƙauyensu ko a lungunsu da ƙoƙarin inganta kansa su ne manyan ma'aunai a al'umma ta gari. Duk al'ummar da ba ta sha'awar mai gaskiya don ba shi da abin bayarwa, ba ta ƙaunar mai aiki tukuru don canza matsayinsa, ba ta son taimakon mai ƙoƙari sai malalaci, ba ta tafawa gwani sai masu ganganci da rayuwarsu ko macutansu, ba ta sha'awar masu mutunci sai marasa kunya, ba ta tausayin abin tausayi sai ƙyashin masu ƙoƙari, ta wannan al'umma ta shiga uku, ta lalace kai canta, ba ta da shugabanni na gari. A irin wannan al'umma ba wanda ya isa ya faɗa a ji shi, balantana a bi umarninsa. A irin wannan al'umma talauci yake kanta, daga kowa da komai sai lalacewa suke yi. Al'umma ta gari wadda ta san abin da take yi da abin da ya dame ta, ba a ganin mutum da kandiri nan da nan a ce liman ne, ba a ganin liman nan da nan a ce na Allah ne, ba a ganin mai kuɗi a ce mai arziki ne, ba a ganin mutum nan da nan a bi shi, ba a ganin talaka a kyame shi, ba a ganin mara lafiya a guje shi, haka ba a ganin sarki nan take a faɗa a gaishe shi. Dukkaninsu sai an auna halayyansu da ɗabi'unsu tukunna, an kuma fahimci abin da ya dace a yi musu. Ba duk mai rawani yake sarki ba, ba kuma duk mai sarauta yake mulki ba, ba duk talaka ne matsiyaci ba, ba kuma duk mai riƙe da carbi ne na Allah ko yake wuridi ba. A wannan tsari kuma ba duk abin da mutum ya ce wahala ne yake kasancewa wahalar ba. Ko gajiyayye in ya yi tsaf zai iya sarrafa gajiyawar ba ta hanyar bara ba, ya inganta rayuwarsa ya kuma samar wa kansa wani jin daɗi da alfahari daidai shi. Bincika a hankali ka kuma yi nazari saboda Allah. Masu zaton suna cikin wahala lallai ne su san cewar ba duk wahala ce take kanta har abada ba, sai in ba a tunkare ta da tunani nagartacce da kuma jarumta da dauriya da fafutuka da sadaukarwa ba. Yanzu kuma ga mu a cikin babi na huɗu, hali da halayya, hali nagari halayyar ni'ima. Mutane sukan zaci za su iya ɓoye tunaninsu, amma a zahiri ba za su iya ba, domin waɗannan tunani suke jinkirta su su zama hali, kuma halin shi yake haifar da halayyar mutum. Misali, susutaccen tunani shi ke jinkirta halin mutum ya zama sususu.
har sai halayyarsa ta zama tamkar ta dabba. A wannan halaye haka sauran jama'a za su ɗau mutum tamkar dabbar har sai ya canza halinsa ta hanyar canza tunaninsa. Mutumin da bai tace tunaninsa kafin ya ambaci ra'ayinsa ba yakan iya faɗar shirme, kuma jama'a su ɗauke shi mashirmaci har sai ya gyara maganarsa ta hanyar tace tunaninsa. Halayyar da ya sa kansa ciki sai ta ba shi sigar wawa ko gaɓo ko marar hankali ga waɗanda ba su san shi ba, har sai ya gyara maganarsa ta hanyar gyara tunaninsa. Amma ga waɗanda suka san shi sai mamaki ya kama su tare da tunanin me ya samuwa ne. Haka tunanin tsoro ko shakku ko na fargaba suke sa mutum ya zama matsoraci ko mara tsaye da shawara ko mara ƙarfin hali, su kuma ke sa a gama da shi ko a raina shi ko a yi watsi da shi. Duk waɗannan suke sa mutum ya yi biris da abubuwan da za su iya maishe shi cikakken mutum, su saka shi cikin halayyar lalacewa da dogaro a kan wasu. Duk azalimi matsoraci ne. Tunanin lalaci shi ke sa mutum ya zama malalaci, wanda ke jefa shi cikin halayyar ƙazamta, rashin aiki, bara, riƙo, har ma da rashin gaskiya ko masata. Malalaci baya nemar wa kansa alkhairin rayuwa, sai kaga mutum yana ta lalacewa. Tunanin ƙiyayya da na la'antar wasu su ke sa mutum ya zama mai halin ƙeta, yawan zagi da yawan faɗa. Waɗannan illoli su kuma ke jefa shi cikin halayyar watsewa da rashin masoya. Tunanin son kai shi ke sa halin mutum ya zama mai kwaɗayi, marowaci, mara tausayi ko mahandami. Wannan hali shi ke jefa mutum cikin halayyar rashin mutunci. Tunanin hasada shi ke sa mutum cikin halin baƙin ciki, annamimanci, ƙulle-ƙullen sharri, fushi da jafa'i. Wannan hali shi ke jefa mutum cikin halayyar tsiya, talauci da rashin madafa ko makoma. A kullum a cikin baƙin ciki da damuwa yake, saboda hasadarsa ta rufe hukuncin Allah. Amma mutumin da tunaninsa na alheri ne, to ba shakka shine mai kyakkyawan hali wanda zai haskaka halayyarsa. Wannan halayya mai haske da ni'ima ita ce za ta maishe shi mutum mai ƙwazo, hikima, dauriya da son jama'a, kyauta, kwanciyar rai da wadatar zuci, har ma da tsoron Allah. Wannan mutum shine mai kulliyar arziki, mai cikakken rufin asirin duniya da na lahira. Mutumin da ba ruwansa da neman hana wani, ba haɗama, ba nufaƙa, ba yawan ƙarya ko yawan rantsuwa, ba ganin ƙyashi, ba sharri balle ƙulli a zuciyarsa. Wannan mutum shine mai cikakken imani, shine wanda ya yi daidai ya kuma dace da sararin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta cikin tsarki da ni'ima. Tunani irin wannan shi ke sa halin nagarta, wanda yake mai da mutum mai ƙwazo da kwanciyar hankali a ɗaukacin rayuwarsa, albarkarsa kuma ta bi har zuri'arsa. Irin wannan mutum ba shakka shine abin sha'awa da koyi. Tunanin jarumta kuma shi ke haifar da ƙarfin hali, ya sa halayyar mutum ta zama ta fafutuka da dogaro da kansa, tare da jin wata iska mai huro 'yanci. Wannan mutum shine kaɗai zai iya gwagwarmaya da fafutukar da za ta kawo ɗimbin alheri tare da shi. Mutane jarumai suke iya shugabanci da mulki cikin adalci, domin tuni sun kau da mutanen banza daga gefensu, waɗanda za su ingiza su hanyar zalunci da kama karya don su kare matsayinsu ta wajen lahanta jama'a. Adalci ba shi ga rago ko matsoraci. Tunanin jin ƙarfin jiki shine ke kawo halin tsafta da son aiki, waɗanda su kuma suke sa mutum ya zama lafiyayye, sannan kuma halayyarsa ta zama ta alfahari da gamsuwa da kai. Tunanin kirkin zuci yake haifar da halin kirki da mutuntaka da haƙuri. Mutum mai tunanin irin wannan shi yake cikin halayyar soyayya da zaman lafiya, shi ne wanda zai tsinci dukkanin alkhairansa a duniya da kuma lahira. Tunanin aikata gaskiya shi ke sa mutum ya zama mai gaskiya da riƙon amana, waɗanda ke haifar da lahiyayyar kwarjini, farin jini da kuma shugabanci, ko da a cikin abokai ne. Mutane irin waɗannan su ne abin dogaro, abin bi. Idan suka yi magana ko suka faɗi ra'ayi, lallai ne sauran jama'a su saurara, don sun san ba wasa ko annamimanci a cikin maganarsu. Ku dubi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa a misali, da maƙaryata ne, da ba a bi su ba, da babu inda addinin musulunci za shi. Tunanin sanin ya kamata shine yake sa mutum ya zama kyamtsatse mai ɗa'a, waɗanda su kuma suke haifar da halayyar zaman lafiya da zumunci da kowa, tallafar juna da gina iyali ko al'umma akan tafarki mai kyau. Mai irin wannan tunani shine maciyin nasara a kowane hali. Duk irin tunanin da mutum ya maƙale ma mai kyau ko mai muni ba zai kasa haifar da sakamakonsa a cikin hali da halayyar mutumin ba. Halayyar mutane da yawa su ne jimillar halayyar al'umma, kuma yadda sakamakon halin mutum zai tadda shi, haka sakamakon halin al'umma zai tarar da ita. Idan kowa ya gyara gidansa, to anguwa ta gyaru. Idan unguwanni suka gyaru, to gari ya gyaru. Idan garuruwa suka gyaru, to ƙasa ta gyaru.
Wannan abu haka yake a kan kowace matsala, daga ingancin mai gida da 'ya'yansa sai ƙasa gaba ɗaya ta inganta. Idan daga cikin kowane gida ko a cikin kowane iyali aka samu mai arziki guda ɗaya, to ƙasa ta azurta. Don haka kada mutum ya ga kamar halinsa shi kaɗai yake shafa, kada mutum ya yi zaton shi kaɗai ba zai iya yin komai ba. Haka kada al'umma ta ɗauka cewar talauci da ƙuntata ko arziki da yalwa na wasu ƙalilan ne a cikinta, ba nata ne gaba ɗaya ba. Kada 'yan anguwa su ɗauka cewar abin da ya shafi maƙwabci bai shafe su ba. A ƙididdigar halayen jama'a ko Hausawa ma sun ce wake ɗaya shi ke ɓata gari, ashe kishiyar haka ma gaskiya ce. Mai kyau ɗaya sai ya haskaka munana da yawa. Duk halayyar mutum ya iya shafar wasu. Ko da yake mutum ba zai iya zaɓar halayyarsa ta tawalli ba, amma zai iya zaɓen tunaninsa tawalli, har sai halayyarsa ta wanzu daga halin da wannan tunanin ya haifar, wato daga tunani akan je ga hali, daga hali kuma ake ƙaddama cikin halayya. Haka za ka taho zuwa ga halayyarka, kuma ta wannan hanya za ka koma zuwa tunaninka. Mutum ya daina ƙazamin tunaninsa, nan da nan ya ga duniya ta karɓe shi cikin gaggawa da hannayen taimako. Mutum ya daina hasada, yanzu ya ga arziki ya doso shi. Mutum ya daina tunanin cuta da lalaci in yana son jikinsa da lafiya. Mutum ya buɗe zuciyarsa ga tunanin alheri in yana son ya kori sharri, ɗaiɗaicewa da kunya. Mutum ya zama jarumi, yanzu ya ga an bashi hanya. Mutum ya zama mai tsafta, yanzu ya ga soyayya. Duk abin da ka zaɓa shi za ka tarar, komai ya rage naka. Duniya ita ce filin rawarka, idan ka zaɓi kiɗanka daidai sai rawarka ta ƙayatar, ka ji daɗi, a kuma yi maka tafi. Babi na biyar, tunani da lafiya, jiki barin zuciya. Ba shakka duk wanda ya san ya kuma yarda cewar jiki barin zuciya ne, to kuwa zai iya danganta tunaninsa da lafiyarsa, kamar yadda yake danganta tunaninsa da halayyarsa. Idan mutum ya yi tunanin kirki, sai jikinsa ya bazu da ƙyallin jarumta da lafiya. Idan mutum ya ƙulla tunanin sharri, sai jikinsa ya yankwane cikin cuta da rubunta. Kamar yadda tsiya takan zama halayyar mutum mai tunanin hasada, haka lafiya da cuta duk halayya ne da ke da tushensu daga tunani da halayyar mutum. Tsoron mutuwa da yawan taraddadi sukan gayyato saurin tsufa ko su ƙarasa marar lafiya nan da nan, kamar yadda ƙarfin zuci yake riƙe samartaka ya kuma warkar da marar lafiya cikin gaggawa. Wani sai mu ji an ce, anya, ai ya karaya. Wani kuma sai mu ji an ce, kai, har yanzu wani da ƙarfin hali yake, har yanzu yana nan. Mutanen da suka fi tsoron cuta sun fi saurin kamuwa da ita, domin tunanin tsoronta tuni ya tsiraice jikin ya kuma buɗe ƙofofin da za su shige shi. Masu aiki da marasa lafiya a asibiti da masu jinyar marasa lafiya misali ba su kamuwa da cutar majinyatan in ba ta ganganci ko haɗari ba, domin ba sa tsoronta kuma ba ta cikin tunaninsu. Tunaninsu na alheri da tausayi da son taimakawa su ne suke kare su daga ɗaukar cutar. Yayin da mutum yake yin mummunan tunani, jikinsa yakan canza, jininsa kuma ya gurɓata, saboda irin umarnin da suke samu daga zuciyarsa mummuna ne. Amma idan umarnin zuci ga jiki mai kyau ne, to haka ba shakka jikin da kuma jinin za su kasance. Zuciyar da ta zama juji, haka jiki zai ruɓe. Zuciyar da ta zama lambu, haka jikin zai yi ni'ima. Wato tunani shine famfon rayuwa. Kwanto ruwa gare-gare ga lafiya, kwanto kwatami ga cuta. Canjin abinci ba zai canza lafiya ba, dan har tunani bai canza ba. Sai mutum ya yi tunanin lafiyar tukunna, sannan zai iya cin abincin da zai dace da jikinsa. Tunanin tsafta shi ke sa a yi wanka a gyara jiki. Waliyin da baya wanka ba waliyi ba ne, ƙazami ne kawai. An ce tsafta na daga bin Allah. Matsaftaci tuni ya sha maganin yawancin cutuka. Babban darasinmu har zuwa nan shine, idan kana son gyara lafiyarka, to kare zuciyarka. Idan kana son ka sabunta jikinka, to adance zuciyarka ta hanyar tunani tsaftatacce wanda ba zai musguna maka ko watsa su ba. Ba sharri ga lafiya irin baƙaƙen tunani. Tunanin hassada, ganin ƙyashi, rashin mutunci da fushi sukan ƙwace wa jiki lafiyarsa da martabarsa a wannan lokacin da bayansa. Turɓunanniyar fuska ba haka kawai ake ganin ta ba, tana zuwa ne daga turɓunanniyar zuciya. Hausawa ma sukan ce labarin zuciya a tambayi fuska. Haka kuma mutumin da yake a turɓune a zuciya yake da saurin tsufa, amma mutumin da yake a haskake a zuciya yake riƙe samartakarsa har zuwa lokaci mai tsawo. Sai ka ga yaro ya tsufa nan da nan, amma ka ga mai shekaru da yawa da fuskar samari. Haka tunanin tsufa ko yalwata al'adun tsofaffi, ko zan girma ko yawan karɓarsa, yawan takama da sa alkyabba sukan feɗa saurayi nan da nan ka ga ya tsofe. Dubi samari da suke karɓar sarauta ka gani.
Kamar da yadda yawan sunkuyo ko tafiya a sunkuye suke sa doro ko da a kafaɗar yaro ce. Waɗansu daga al'adunsu suke kamuwa da cuta ko kamanninsu su canza. Idan mutum ba zai damu kansa ba, ba zai ajiye mummunan tunani a zuciyarsa ba. Mutumin da bai ɗauki buri matsananci ba, ba zai ga tsananta ba. Irin waɗannan mutane suke cin ribar rayuwarsu, su kuma kiwace lafiyarsu da jikinsu ta hanyar kyawawan tunaninsu. Duk inda ka gansu sai ka yi sha'awarsu saboda haibarsu wadda ta tsiro tun daga zuciyarsu har zuwa fuskarsu. Yadda iska da hasken rana ba za su shigo ɗakin da aka kulle tagogi da ƙofofinsa ba, haka farin ciki da kwanciyar hankali ba za su shiga zuciyar da aka rufe ba. Rufaffar zuciya kuwa ba ta jin shawara, ba kuma ta karɓar alkhairi. Yadda ta zama mara lafiya cike da mummunan tunani da kaba'i, haka halayya ke ƙara mata rashin lafiya. Har sai tunanin ya canza ya zuwa mai haske, sannan za ta samu wasila. A fuskokin tsofaffi mun ga gurayen fata da suka samu don yawan murmushi, mun ga kuma waɗanda suka samu don yawan turɓuna fuskar. Ga mutanen da suka yi rayuwa alkhairi ta mutunci da wadatar zuci, tsufa girbi ne ko kuma sakamako ne na alkhairin da suka shuka cike da gamsuwa da kyawawan zato. Su ne masu godiyar Allah Subhanahu wata'ala, tamkar rana ta taso gabas ta faɗi yamma don cika umarni. Amma ga waɗanda suka yi rayuwar banza, tsufa horo ne na sharrin da suka aikata cike da nadama da taraddadi, tamkar ɓarawon da aka kama. Wanda ya tsufa cikin mutunci zai mutu cikin haiba da lafiyar zuci, ko da tsufan ya taɓa lafiyar jikinsa a idanuwanmu. Wanda ya tsufa cikin nadama zai mutu cikinta, ko da jikinsa garau yake a idanuwanmu. Wanda ya cimma lafiyar zuci da kwanciyar hankali, shi ya cimma lafiyar jiki da rayuwa a bar misali. Kamanninka na ƙarshe su ne kamanninka har abada a idanuwan mutane. Ba likita irin tunani, don shi ne zai wanke duk wata cuta ta jiki. Ba wani abu mai kwantar da hankali da ya fi kyawun hali wanda zai iya watsar da duhun takaici da baƙin ciki. Rayuwa cikin ƙazamin tunanin hasada, mugunta da ƙazafi rayuwa ce wadda ta fi kurkuku ƙuntata. Amma fatan alkhairi ga kowa, yawan murmushi tun daga zuci, taimakon maƙwabci da zuciya ɗaya, zata wa kowa alkhairi saboda Allah suna daga imani, kuma su ne matattakalan shiga aljanna tun daga duniya. A aljanna kuwa ba a cuta, ba a kuma rayuwar nadama. Mara lafiya amma mai halayyar kirki ya fi saurin warkewa domin zatonsa a kansa mai kyau ne. Wannan shi ne zai ƙarfafa jikin ya karɓi maganin. Idan ka ga mutum yana yawan fushi babu dalili, ko ka ga mutum yana saurin tsufa babu dalili, to ka binciki hasadarsa ko burinsa ko al'adunsa. Da yawan fushi da saurin tsufa cuta ne na zuci, kuma azabarsu ta fi ta ciwon ƙaba. Gushewar imani tana ga mai ciwon zuci, irin su ne ke kashe kansu da sun kai makura, ko ciwon zuciyar ya kashe su. Zuciyar da ba imani a cikinta ita ce zuciyar nadama, taraddadi da fargaba, wadda take angaza jiki ga lalacewa cikin cutar da ba a san kanta ba, da kuma ingiza su ga ɗaukar rayukansu. Ashe tun da kyan zuciya shine yake haifar da farin tunani, shi kuma ya haifar da lafiyar jiki, ba wahalar dangantaka, imani da wadatar zuci da kuma lafiya. Mai imani shi ke da madogara a koda yaushe. Bala'i da hasadar mahasada, jidali da ƙiyayyar maƙiya, takaici cikin sharrin masharranta, duk haɗe-haɗe ne da za su iya ƙuntata zuciyar mai fama da su, su aza masa cutanni. Imani da kyan zuciya ne kaɗai za su iya kawo masa cappa ya samu lafiya da kwanciyar hankali. Mai imani shine wanda ya dogara da Allah Subhanahu wata'ala, yake kuma neman tsari daga gare shi shi kaɗai. Mai neman tsari fi sabilillahi zai samu domin zuciyarsa a tsaftace take, baya shari, baya mai da martani ga mai shari. Allah Subhanahu wata'ala ne madogarar mai imani. Hakika duk mai imani ya samu madogara tsaftatacciya. Mahasadan da maƙiyan da masharrantan su za su gaji bala'in da jidalin da kuma takaicin da suka shuka, ko suna so ko ba sa so. Shaiɗan da baƙaƙen tunani su ne abokan hidimarsu, kuma a cikin zurfin nadama daga labaita za su dawwama. Wannan halayya kuma ta haifar musu da ciwon zuci, shine kuma halakarsu, takaici akan takaici. Wannan ko shakka babu. Mai imani shi ya ci ribar lafiya domin ma'aunin tunaninsa ingantacce ne. Mara imani shi ya yi hasarar lafiya domin kuwa mun san ma'aunin tunaninsa gurɓatacce ne. Masu sauraro, nan za mu dakata saboda lokaci, sai a shiri na gaba za mu ci gaba da karatun littafi Tunaninka Kamanninka, littafin da marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa ya rubuta. Idan kun ilmantu da wannan littafi, To ku yi ma marubucin addu'a, Allah ya gafarta mashi ya sa ya huta. Za kuma ku iya sake sauraron wannan littafi da sauran littattafan da muke karantawa a cikin wannan shiri a shafin YouTube mai suna YMB Hausa TV. Kada ku manta ku yi subscribing domin samun wasu littattafan idan mun ɗaura nan gaba. A nan nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba.